Gari na tsinci kaina a matsayin ɗan ƙasar Najeriya. Ƙasar da waɗanda ya kamata su yi ba sa yi, waɗanda ya kamata su sa a yi ba sa magana, waɗanda suke magana muryarsu ba ta isa. Idan kuma an samu ta isa ba a ɗauka, idan ma an ɗauka ba a yi, idan kuma an yi ba a kyautata yi. Wannan ita ce ƙasarmu, ƙasar da ba waɗanda ya kamata a yi mawa ake mawa ba sai waɗanda suke ra'ayi. Da a ce yadda mutanenmu suka iya yaudara haka suka iya ƙirƙira, da an warke daga matsalolin da suke damun al'umma. Tambayar da ke yawo a zuciyata ita ce, idan yanzu bayan mun samu 'yanci ne ake ɗauke mana wuta, ruwa sai mun bi layi, bin hanya muna cikin tsoro da fargaba. Shin a da kafin mu samu 'yanci ya rayuwarmu take kenan? Sun raya mu cikin kunci, sun sa mu a maraici, ba mu da wani gata a wajensu. Wasu mu na ɗaure ciki saboda yunwa, wasu kuma suna ɗaurewa saboda sun ƙoshi. A yadda ake tafiya a yanzu, babu inda za a je matuƙar shugaba bai rufe ƙofar sauraron maƙaryata da 'yan zamba da badakala ba. Ba za a samu gyara ba ko tsari matuƙar za a ci gaba da alfarmar ɗora mutum akan kujerar da bai yi karatunta ba, sannan ba shi da gogewa a kai. Na so in yi rayuwa kamar yadda nake so, sai dai rayuwa ta zo min da wasu ba su yarda ka rayu ba sai yadda suke so. Haka na karɓe ta tilas kamar yadda suke so.